Tun a watan Maris na shekara ta 2017 ne hukumomin Saudiya suka kama Alaramma Ibrahim Abubakar Ibrahim lokacin da gwamnatin jihar Zamfara ta wancan lokaci ta ɗauki nauyinsa zuwa aikin ibada umra bisa tuhumar da ake masa na safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasa mai tsarki, tuhumar da ya musanta. Bayan ɗaukar dogon lokaci yana tsare ana kuma gabatar da shi gaban kotu. Daga bisani dai kotunan ƙasar sun wanke shi sumul daga wannan tuhuma da ake masa, inda kuma gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya suka yi ruwa suka yi tsaki don tabbatar da ganin an ba shi damar dawowa gida cikin iyalansa. Gwamna Bello Muhammad shi dai ne ya karɓi Hafiz Ibrahim a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau, inda kuma daga bisani ya hannun tashi ga iyalansa.
Ina godiya ga mai girma shugaban ƙasa da ya ba da gudunmuwa ainun, shi ma nuna damuwa ta, domin in ba tare da ya taimaka ba da gudunmuwar da ya sa jami'an shi su yi, ba za mu samu wannan sauƙin ba. Don haka ina yi ma Malam Hafiz Ibrahim Ibrahim murna da dawowa gida da haɗuwa da yan uwan shi. Allah shi ƙara tsarewa, Allah ya sa wannan jaraba da kai ya zama ita ce sanadiyyar shiga aljanna.
Alaramma Ibrahim Ibrahim, wanda ya yi bitar yadda wannan al'amari mai matuƙar sosare ya faru, ya yi jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya bisa faɗi tashin da suka yi na ganin ya samu mafita.
Kamar yadda tsarin shari'a su yake, kamar yadda nace, dan sun ce sun wanke ka, ba su sake ka ba ne ba. Tun daga bana akwai wanda kahin a bani bara'a, ma'ana kamin a ce ban da a discharge nawa, an yi discharge na shi ma bai da laifi. Amma daga baya aka dawo aka ce an canza hukuncin shi, an mai da shi shekara 15. To alhamdulillah, wannan lokaci ana daidai wannan yanayi a Allah ya kawo wannan bawan Allah mai daraja gwamnan Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya zo ya ruwa ya tsaki akan ganin cewa an samu mafita.
Iyalai da malaman Hafiz Ibrahim sun ce ba za su iya kwatanta hakikanin farin cikin da suke ciki ba a wannan rana.
Farin cikin da nake ji bai ma misaltuwa.
Amma gaskiya alhamdulillah, ba mu taɓa cewa ya za mu yi ba. Alhamdulillah, Allah ya tsaya mana. ‘Ya'yan shi suna makaranta, akwai wanda ya ba su suna firamare, kamar wannan ita ce babbar ya gare shi, yanzu ta kai tana sakandare.
Ina farin ciki da ganin wannan rana, don ban san irin farin cikin da nake ji ba game da wannan rana da Allah ya sa ya dawo man da mai gidana gida lafiya kuma ya same mu lafiya.
Mun ji farin ciki wanda yake baya da iyaka, don musamman sanda wannan bala'in ya samu, mun yi baƙin ciki wanda bai da iyaka ta huskoki da dama. Ta huskar da ya cewa shi mun san shi mutumin kirki da tun tashin shi, mahaddacin Alkur'ani, malami cikin addinin Musulunci, jagora.
Daga bisani dai Alaramma Ibrahim Ibrahim ya samu gagarumin tarbo a makarantarsu ta Zawiya da kuma gidan sarki nan Gusau, wuraren da ya kwashe shekaru 3 da wata 7 ba a sa shi a ido ba. A halin da ake ciki dai, Gwamna Bello Muhammad ya aminta da naɗin Hafiz Ibrahim Ibrahim a matsayin babban mataimakinsa na musamman a hukumar tajwidin Alƙur'ani mai girma ta jiha.
Allahu Akbar. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Jamilu Ibrahim Gusau,